Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa cikin wani sabon bidiyon namu na yau. A wannan bidiyon na yau zan nuna muku yadda za ku iya transfer ɗin kuɗin da yake cikin layinku ya koma account ɗinku. Wanda kai tsaye kuna bibiye da mu a wannan YouTube channel tamu mai albarka, za ku na samun irin wayannan abubuwan wayanda za su amfane ku da kuma abubuwan da za ku iya samun kuɗi ta su. Kawai abin da muke roƙo a wajenka shine, in ka san wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel tamu, da Allah ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun su. To a gurguje a wannan bidiyon na, idan kuna biye da ni, zan nuna amfani da wannan application ɗin mai suna Tingtel ɗin nan Airtime, wanda kawai Play Store za ka je kamar haka. Za mu je Play Store, za mu ɗauko application ɗin. Kawai in ka je Play Store kamar haka, in ka danna wayarka za ka danna Tingtel, gashi nan Tingtel, gashi nan Tingtel Sell Buy, za ka gan shi Tingtel Sell Buy Transfer Airtime. To kawai za ka danna kan application ɗin kamar haka, za ka gan shi mai alamun ja. To in ka shiga application ɗin za ka yi downloading ɗinsa, wanda already ni saboda na yi downloading ɗinsa, gashi nan ya hasko min open. Kana yin downloading ɗinsa za ka danna open kamar haka, kai ma za ka buɗe. Zai buɗe maka kamar haka. Da ya buɗe maka za ka jajja, za ka ja, za ka ja, zai kawo ka nan, za ka yi started. Sai ka danna allow ɗin nan, ko me suka rubuto ma nan sai ka sa allow. To kawai abin da za ka yi, za su tambaye ka da broken kake so ka yi amfani da shi ko kuma da English za ka yi amfani da shi, normal English. Sai ka danna normal English, dama akan normal English yake. Kawai abin da za ka yi, za ka zo nan ne za ka sa suna, za ka sa first name ɗinka da last name ɗinka. A wajen username ɗin nan yana ɗan ba mutane wahala wajen cike username. Kawai abin da za ka yi shine, abin da za ka yi a wajen wannan username ɗin, kawai za ka samu sunanka misali, sai ka samu sunan da ka san babu shi. A misali ni sunana Yusuf, sai ka rubuta misali Yusuf, sai ka rubuta a misali ka yawwa, sai ka yi alamun wannan dala ɗin, ko kai wani hash, ko kai at, ko kai wani abu dai. In ka ga ka sa bai ba, sai ka ɗan gwada sawa da wata lambar haka, ko kuma ka ɗan haɗa dai wani abun da ka san ba kowa ne nan zai iya sa shi ba. Shikenan sai ka zo ka sa enter promo code ɗin nan, wannan wanda shi ne nan ma'ana referral link kenan. Za ka iya sa referral link ɗin wani ko za ka iya sa nawa, duk wanda ka ga damar yi za ka iya sawa. Kawai sai ka danna sign up. Misali, bari ne muku misali. To nan wajen za ka iya sa referral code. To bari mu je kai tsaye nan wajen za su ce maka ka zaɓi nambobi wanda za su zama maka pin. To misali bari mu zaɓi waɗannan nambobin. To kai tsaye zai kawo ka nan. Idan ya gama zaɓa, to zai hasko maka me yake cikin wayarka, layukan da suke cikin wayarka. Idan SIM 1 ɗinka zai fara haskowa shi ne nan, idan layin ne zai hasko maka da lambar layin da komai. To in kana buƙatar ka buɗe da layin sai ka danna yes a next ɗin nan. Kana danna next, gashi nan lambar ta fito, ga message nan sun turo maka da cewar gashi nan sun duba lambar wayarka. To idan baka so ka buɗe da wannan layin da number one SIM 1 ɗin, sai ka danna ga wani waje nan a nan, ga wani waje nan a nan, sai ka danna zai canza maka layin. To shikenan sai ka zo ka danna next ɗin nan. Gashi nan za su baka damar wajen da za ka yi rijista da layin. Gashi nan za su baka wasu code wanda za ka yi amfani da su kamar haka. Ga su nan. Yawwa, sai mu ce verifying. To gashi nan shikenan ya buɗu. Shikenan ya buɗu. To gashi nan na biyun nan kawai an ce maka a register SIM 2 now. To kaga tunda already mun yi register da SIM 1, kaga ba sai mun ƙare da SIM 2 ba. To shikenan sai ka danna na ƙasan, gashi nan, sai ka danna wannan security da ka sa musu guda huɗu da suka baka damar yi, gashi nan ya buɗe maka. To kawai abin da za ka yi kenan, shikenan. To idan ya shigo maka nan ka buɗe, kawai za ka yi amfani da wannan damar ne, sai ka zo ka danna. In kana so ka yi transfer ɗin layi ne a kuɗin da yake cikin account ɗinka, ma'ana wanda yake cikin layinka na waya, ko 1,000 ko 5,000, kana so ka mayar da su account ɗinka na banki, to kawai.
Abin da za ka yi shine sai ka zo ka zaɓi wannan wajen da aka rubuta a airtime sale ɗin nan, gashi nan. Kawai nan za ka taɓa, kana taɓa, to kawai abin da za ka yi gashi nan, za ka danna nan. Kana danna nan sai ka zo ka danna, sai ka zaɓi account. Sai ka zaɓi account ɗin da kake so a sa ma kuɗin, sai ka sa number account ɗin a nan. To gashi nan ya nuno mana sunan account ɗin, sai mu danna next. To sai mu zo mu zaɓi layin da kuɗin yake ciki, kamar wannan misali, sai mu ce gashi nan kuɗinmu suna kan wannan layin. To sai mu rubuta nawa muke so mu cire. A misali bari mu rubuta muna so mu yi withdrawing ɗin 1,000 daga cikin wannan layin. Gashi nan, da farko ma dai tukunna bari mu fara duba cikin balance ɗin, ga inda za ka checking balance. Gashi nan, a sorry, ga wajen da za ku duba cikin balance nan a nan gefen. Yawwa. Gashi nan ya ce mana muna da 9,244. To kawai abin da za ka yi, tunda ka duba mun ga muna da balance, gashi nan kuma mun ce za mu tura 1,000, sun ce eh za su yadda za mu tura 1,000, amma abin da za su ɗauka shine 250 a 1,000. To abin yana danganta ne da yanayin kuɗin da za ka tura da yanayin cajarka da za su yi. Misali kamar za mu tura 2,000, kaga suna da 500 kenan. To saboda na nuna muku yadda abin yake, bari na yi muku misali da 1,000. Nan wajen za ka ɗan yi rubutu kamar dai yadda kuka sani na sauran banki, sai ka danna transfer. To sai ka danna, akwai pin da suke bayarwa wanda wajen buɗewa dama na nuna muku. Akwai wani pin guda huɗu da za su sa mutum zai buɗe da su. To kai ma sai ka zo ka danna wannan pin ɗin naka kamar haka. Gashi nan kuɗi sun tafi banki. Shi kenan. Kawai iya abin da za ka yi kenan. Mun gode. Za ka ji kuɗinka a account. Da Allah ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. A wanda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga samun sa. Gashi nan sun yi mana text ma a layin mu cewar sun tura a wannan kuɗin cikin account ɗina. Gashi nan already kun gani ma kan na kashe, gashi nan 1,000 ta sauka amma an ɗau 250. Na gode.